Sau uku za ka karɓi tubansa, amma kuma mutum ya koma wannan laifin ya sake tuba na huɗu, za ka karɓa?
Kwarai, inda mutum ya tuba to Allah zai karɓi tubansa. Ina hadisin nan ka manta? Hadisin nan aka ce wani bawa, manzo Allah yana ce, Allah yana ce wani bawansa ya yi zunubi, sai ya tuna yana da Ubangiji mai kama da zunubi, wato mai kama mutum akan laifi kuma mai gafarta laifuffuka, sai ya tuba. Allah ya ce na gafarta masa. Wannan bawa ya maimaita har akan a karo na uku, Allah Ubangiji ya ce masa to na gafarta ma bawa na, bawa na yi abin da ya ga dama. To Ahlus sunnati sun ce idan mutum ya tuba, muddin ka tuba ka nemi gafara a wurin Allah Ubangiji, in ka zo ka rushe wannan tubanka, to wannan tuba da laifin da ka aikata ka tuba ɗin nan Allah zai karɓa. In ka sake kuma in ka tuba Allah zai karɓa. Har abada dai ka dinga yin tuba din, kar ka bari. Shine abin da dai ake faɗa. Wannan shine ra'ayin ma'abota sunna. Amma kar ka ce Allah ba zai gafarta maka ba, ka zo ka fada a cikin waɗanda wato sun fada a cikin qunut ko kuma cikin ya'as min rahmatillah.
A ƙarshe malam.